Ƙasata, likitan ƙasata, Mejo Hamza Al-Mustapha, mun sallama.
Salon aikin ku, Mejo, ba zan manta da shi ba, mai hankali ya ba za ya tuna da shi ba, da rashin tayi an ka ba sauƙi ku duba, gyaran ƙasar nan irin ku ake ta nema.
Masu kallo sauraron, sannuku da jimurin sauraron mu a cikin wani shiri na Hantsi. Kamar da Malam Nafi'u ya yi bayani cewa yau muna tare da baƙo, kuma baƙo ne wanda yake wato ainihin sananne, wato shine babban hafsa na wato ainihin tsaro, kuma masani akan harkokin tsaro, sannan kuma wanda ya rikide a yanzu ya zama ɗan siyasa. Wato dai ina magana akan wato Hafsa Hamza Al-Mustapha. Hamza Al-Mustapha, mune maka barka da zuwa shirin Hantsi a gidan talabijin na Rahama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Babu shakka, kamar yadda ɗazu aka yi bayani dangane da abubuwan da suka shafi labarai cewa akwai wato matsala ta tsaro a wannan ƙasa. Wannan matsala ta tsaro a wannan ƙasa ta haifar da matsaloli daban-daban waɗanda har yanzu ake buƙata a ji shawarwari da matakai da za a ɗauka domin ganin cewa an warware wannan batu da ya shafi tsaro a wannan ƙasa. To kai tsaye, tun da ga ƙwararre akan batun tsaro, sai muke ga cewa ya kamata mu nemi alfarmarsa don yi mana bayani dangane da batun tsaron nan. Ranka daɗe, me ya kawo taɓarɓare tsaro a wannan ƙasa, wannan yanayi da ake ciki a yanzu?
Ina godiyan karɓanmu a matsayin baƙi naku a yau. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganan tsaro a Najeriya magana ce babba, kuma ba zan ɓata lokaci ba, zan yi magana akan taɓarɓarewan tsaro. La'akari da ba ma yi shine cewa duk ƙasa kowacce ce a duniya da Allah ya yi wa albarka ta arziki, har kuma aka gano wa'annan abubuwan da zai sa ƙasar nan ta bunƙasa, to wannan ƙasar dole ta san wace ce ita, menene nauyi akan shugabanni da za su yi na tsare mutuncin ƙasar, tsaron ƙasar da lafiya da dukiyar jama'a. Najeriya Allah ya yi ta da arziki mai yawa, duk da hasashe da mutane da yawa suke yi na nuna cewa ƙasar ba ta da kuɗi, ba abu ba ne waɗansu suke faɗa a kan sani. Najeriya, duk inda ka ga ana rikici daga arewa zuwa kudu, sai kuma kaga waɗansu mutane sun tashi sun fanɗare, sun ɗau makami suna ta faɗa. Kuma in ka zauna ka duba dalilan faɗan, sai ka ga cewa a lalle ma babu su, kuma za a iya tsayawa a sulhunta. Ban ce kowace ƙasa ba za ta iya samun saɓani tsakanin ƙabilunta ba, ko kuma masu addinanta, ko kuma abubuwa kamar haka, ko kuma rikici irin na masu ƙwadago da sauransu. Amma duk inda ka ga fitina ta hau ta yi girma kamar irin wacce muke samunta a yanzu, to ya shafi ne saboda dalilan arzikin da ke wannan ƙasar. Misali, daga 1967, yaƙin basasa da aka yi, sai ka duba kanka ka ga wa'anne ƙasashe ne a duniya suka je suke taimakawa wa'ancan ɓangare na Biafra lokacin wannan yaƙi, kuma me suke nema, menene abin da suke so a Najeriya. Sai kuma ka ga cewa a lokacin da abubuwa suka taɓarɓare haka ma nan ɓangaren arewa akwai wanda suka zo suka ga cewa ya kamata a tallafa don ƙasar ta zauna lafiya. To tun daga wannan lokacin masana da shugabanni a Najeriya ya kamata a ce su zauna su yi la'akari da sanin wace ce Najeriya. Rikicin da aka yi ta yi da yawa na kudu, in ka duba wannan island na Bakassi. Bakassi, kaga yau munafurce-munafurcen da suka sa har yau wannan yankin aka janye shi, aka cire shi daga Najeriya, aka kuma yi amfani da kotun duniya.
yanki
To munafurcin da ke cikin shi ya fi ƙarfin tunanin masanan Najeriya.
Subhanallah.
Sai an zauna an kalli abin da idon basira, kuma an kallo tun daga farko menene sharrance-sharracen da aka yi daga diddige har zuwa ga cewa wai a ɗauki wannan yankin a bayar.
yanki
An ɗauka an ba Cameroon, amma mutane nawa suka mutu a kai?
Nawa Najeriya ta kashe? Wani irin arziki ne da ke wannan wurin? Menene yawan mai da yawan gas da ke nan? Menene yawan jimina da take nan? Akwai jimina wacce yake fatar ta daban ne, fatar kuma da ita ake ɗauka a yau ake kaiwa wata babbar ƙasa, ƙasar kuma take yin jakankuna da kaya na mata da maza, tana samun biliyoyin kuɗi duk daga nan ne. Akwai macizai wanda yake fatar jikinsu daban take da ta waɗansu wurare wanda yake wannan wurin. Fatar kanta kuɗi take yi da shi saboda tana yin kayayyaki, kayan sanyi, kayan mata, fatar agogo, takalma da sauransu. Akwai shrimps, wani irin kifi kamar mai ɗan kaman da wani, ban san da sunan shi da Hausa ba, shrimps. Kaman yana da kaman shi ƙanƙani ne, fari ko ja haka, ya fi tsutsa girma amma da kifi ne. To Turawa suna so. A duk duniya ba wanda ya kai wannan wurin samun kifi irin wayannan. So yawan mai da ke nan da gas ya fi yawan abin da ke kan doron Najeriya. To dole waɗansu ƙasashe za su tashi su haddasa muku fitina har sai sun karɓa. To yau tun da wancan an ƙwace, yanzu ya koma Kamaru. Sai kuma ka ce to menene ya kawo faɗan da ke faruwa a arewa maso gabar?
Haka.
Arewa maso gabar, wannan rikice-rikicen da kenan ya faro tun wajen 1973 ne. Lokacin mutanen Chad suna ƙetarowa suna kashe 'yan Najeriya. Aka koma a wannan ɓangaren aka haddasa fitina tsakanin Musulmai da Kiristoci. Ake haddasa fitina tsakanin 'yan ƙasa da mazauna, in ka tuna. Aka haddasa fitinu-fitinu kuma tsakanin 'yan siyasa. Ake haddasa fitina saboda kai ƙwaya da sauransu. Mutanen Chad suka sake dawowa wajen 1982. Aka turo masu Maitatsine suka zo tun daga can ɓangaren har zuwa nan Kano. Aka kashe mutane dubunnai dubunnai. To duka wa'annan abubuwan sai ka tambaya, wa ke haddasa su? Daga ina ya fara? Me ake so a cimmawa? To menene yasa irin wa'annan fitina-fitinan bai faruwa a sauran wurare? Mutane da yawa ba su sani ba, kaga ƙasar na araba ta kashi shida. To mu a bisa ga basirun da muka gano lokacinmu da muka yi mulki da shi marigayi Janar Sani Abacha shine yanka Najeriya ta zama kashi shida saboda a samu sauƙin daƙile masifu in sun taso. Gwamnatocin da suka zo bayan shi Janar Abacha ya kauce, ya rasu, kuma gwamnatin shi ta tafi, wata ta shigo. To su da suka zo ba su fahimci basirar hakan ba. Kowanne ɓangare da ka gani aka raba Najeriya na shida yana nuna cewa ko ta tsaro ne, ko ta hanyar mulki ne, ko noma ne, ko ilimi ne, kowanne kashi shida nan da ka gani, kowanne ɗaya abinsu iri ɗaya ne. Kuma za ka iya sauƙin sarrafa mutane, mutane kuma za su amfana daga arzikin ƙasa, daga wajen tsaron ƙasa, daga wajen tallafawa ta ƙasa, daga kuma tarihin ƙasar ma kanta. Kowanne ɗaya daga cikin shida nan ba wai an tsaya ne kawai aka zauna aka yanka ba, a'a, nazari aka yi mai zurfin gaske. Amma kaga ya waɗansu sun ɗauke shi ba komai ba, kuma ba su san me ake nufi ba, za ka ga fitine-fitinen sun yawa. To arewa maso gabar akwai arziki mai ƙarfin gaske a wurin. Shine wanda suke mulki yawanci ba su sani ba, wanda suke harkar tsaron ma ba su sani ba, kuma wanda suke wuraren ma na arewa maso gabar ɗin ma ba su sani ba. Saboda haka duk ƙasar da take da arziki sai ta shirya kare kanta da mutuncin kanta da sanin kanta, sannan ta tsare kanta da kanta. Fitine-fitinen da ke tasowa a nan, muddin dukiyoyin da ke wannan wurin suna nan kuma ba a iya an ɗauka ba, to lalle sai mu shirya fitina mai tsawon lokaci. Kuma tsaro na ƙasa ba a haɗa shi da siyasa ko son kai ko izgilinci ko nuna isa. A'a, haɗa kai ake yi a ilmantar da mutane, a zauna a fahimci abin, sannan a fahimci, sannan a san wani irin mataki za a ɗauka. Harkar soja suna faɗa da wannan yaran, wa soja kawai ba su isa a ce sun daƙile wannan magana ba, ya fi ƙarfin haka. Akwai abin da gwamnati za ta yi, akwai abin da haɗa kai na kaman ya ake ECOWAS, me ake ƙasashen arewa maso gabar, akwai wanda abin da Afirka ma za ta yi, wanda yake bayanin mai zurfi ne.
ƙasashen
Akwai kuma abubuwan da su sojan za su yi, akwai wanda 'yan sanda za su yi, akwai wanda custom za su yi, akwai wanda immigration za su yi, akwai wanda sarakuna ne za su yi, akwai wanda matasa za su yi, akwai wanda shugabannin addini su ne za su yi. To abin yana da zurfi sosai. Yanzu na tambaye ka na ce yanzu menene yasa sojan Najeriya suna nan suna koke-koken ba su da makami? Amma kuma Boko Haram suna nan suna sabon sababbin makami da ake amfani da su a duniya. Yaya za a yi a ce su kuma Su suke da kuɗi, su suke da makami, su suke da bama-bamai sababbi, su kuma suke da motoci, su kuma suke da magani, su kuma suke da ba su da kukan wani abu. Kuma in a doron ƙasar Najeriya nan suke, ai da sojan a ko'ina. Daga ina suke shigowa su zo su yaƙi 'yan Najeriya su tafi?
To, ta shawara zaka ba wa gwamnati?
Sai kuma za a iya ka tambaya ka ce tsakanin soja, kamar ka ɗauki bataliyon guda ko brigade guda, da wanda suke yaƙin sunkuru, wanne ne ya fi tsadar sarrafawa? Mutane da yawa sai su ga kamar soja shi ya fi tsadar sarrafawa. A'a. Mai yaƙin sunkuru kaɗan, kuɗin da za ka kashe musu ka sarrafa su, misali a ce ka ɗauki bataliya guda yanzu daga nan Kano ka kai ta Kaduna, kuma ka ɗauki 'yan yaƙin sunkuru kaɗan ka kai su Kaduna, su yaƙin sunkuru sun fi tsada ninkin ba ninkin akan tafiyar da soja. Shine mutane da yawa ba sani ba. Kuskure na biyu kuma shine cewa an yi yaƙin sunkuru a wata ƙasa, saboda haka tunda an yi a wannan ƙasar, ana yi a ƙasar nan, bari mu kwaikwayi yanda waccan ƙasar ta yi ta yi nata. Abin da kuma masanan tsaron da yawa ban sani ba shine ba a yi ba, ba kuma za a taɓa yi ba. Kowane yaƙin sunkuru ba iri ɗaya ba ne da na wani guri. Kowace ƙasa kuma akan kowane lokaci daban yake da ko'ina. Haka yake. Shine zurfin fahimtar me za ka yi. In ka ga yaƙin sunkuru ya tashi a ƙasarka, sai ka tashi ka zauna. Ta yaya ya faru? Suwa suke ingiza shi? Me suke so su cimmawa? To irin haka. To yana da zurfin abu, saboda haka an ka kalle shi ta hanyar soja kawai, aka yi kuskure. Kamar kansa ne, sai an bullo ta ko ta ina. In ka duba a da akwai lokacin da ƙasashen da suke kewaye da Najeriya su ba za su iya cewa daidai ba, kuma da abin da ya faru sai sun je sun gaya waɗansu manyan su wata ƙasa daban. To Najeriya ta kasa fahimtar wannan tukun. Saboda haka babban magana ce, ni ba zan je ba zan yi sauran maganganun ba da ya shafi tsaro, ba komai ake faɗa a kai ba. Amma kam akwai abin damuwa mai ƙarfi. Kaga arewa maso gabar akwai waɗansu arziki da suke ɓoye da ike yau ilimi ɗan adam, Allah ya bashi ilimi da zai iya amfani da tauraron ɗan adam ya haska ko ina a duniya, ya ga irin arzikin da ke ƙasashe a ɓoye.
ƙasa ya gano Haka ne.
Abin da waɗansu turawan suka sani suna amfani da tauraron ɗan adam na ganin me muke da shi, watakila mu ba mu sani ba. Amma Allah da ikonsa waɗansu mu mun sani tun 1994 sanin waɗansu abubuwa da suke ɓoye a sashe-sashe na Najeriya. Arewa maso gabar tana da arzikin gaske a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, kuma dalilin kenan. Na ƙarshe, kana cika ka da surutu akan wannan. Menene ya sa, tambaya nake yi, soja akan kashe su da yawa a gurin yaƙi a wannan arewa maso gabar ɗin? Ake kashe 'yan ƙasa maza da mata, ake kashe 'yan farauta ma waɗansu da suka sa kansu cewa su za su iya, ake kashe sarakuna. Amma me yasa Turawa suka zo Borno suka yi yawa, kuma suna shiga inda Boko Haram ɗin suke shiga, amma me yasa su ba a kashe Turawa? A tambaya na maka, ya ga tun masana tsaro kuma shugabannin ƙasa wanda suke mulki a Najeriya, daga kan local government chairman har zuwa shugaban ƙasa, ya kamata a zauna a sake tunani. Shi Boko Haram ɗin da Turawan abokanai ne? Suna da wata alaƙa ne? Sai ka ga Bature ya nufi daji, ya ji ya dawo lafiya, gurin wa yake magana? A sai a ce ai su masu tallafawa ne da abinci ga waɗanda yaƙin ya cimmawa, kuma suna nan barjak sun yawa a Borno.
To ranka dai, wato ina fahimce ka, wato ka gamsu kenan da batun da rundunar sojojin Najeriya take cewa waɗancan masu kawo agaji suna da dangantaka da waɗancan masu wato 'yan ta'addanci.
Wato duk ƙasar da take da sakaci don tsoron ko ƙasashen duniya za su yi magana akan ta kare kanta, ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncin 'yan ƙasanta, to lalle bata san me take ba. Kuma komun mutuncin wannan gwamnatin bata san me take ba, ni nake gaya maka. Idan ka tsaya kai rantsuwa, zan yi mulki, zan yi gaskiya, zan yi adalci, zan kyautata, zan kare ma mutane na tsakanina da Allah kuma tsakanina da ƙarfin da Allah ya bani. Ai a rantsuwar ba a ce ka ɗauki ra'ayi da tunani da son zuciyar wata ƙasa ba akan taka. Haka to tun da yake haka ne, haka kansa ma ya gurɓaci rantsuwar da kai, ballantana aikin da za a yi. Yanzu abin da shigantakar da ake a Najeriya ba za ka yi ta a Benin ba, ba za ka yi a Kamaru ba, ba za ka yi a Chad ba, ba za ka yi a Niger ba ma.
Ba za ka yi ba.